شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina abin da yake ina Hamisu.
Hamisu yana waje.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Laraba, daren Alhamis, yau 16 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan ɗaya shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar shehu malamin nan al-Imam al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 109 a wannan littafi, inda muke cikin fasili na 16 da yake magana akan istikhara, wato sallar istikhara. Karanta hadisan da suka zo a cikin wannan babi satin da ya gabata, da muka ce wanda ya fi fito da sallar gaba ɗayanta daga farkonta har ƙarshe tare da bayanin yadda ya kamata mutum ya yi, shine hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda al-Imam al-Bukhari da waninsa suka rawaito shi, wanda yake cewa Jabir ibn Abdullah yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil amri kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana koyar da mu istikhara dangane da al'amari idan ya taso, kamar yadda yake koyar da mu sura ta Alqur'ani. Ya ƙulu, yana cewa idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al fariida. Idan ɗayan ku ya ƙudura aniyar yin aikata wani al'amari, to yayi raka'a biyu ba na farilla ba. Thumma liyaqul, sannan ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ka bani iko da ikonka da ƙudurarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, ina kuma roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wa la aqdir, domin kai ne kake da iko ni ba ni da shi, wa ta'lamu wa la a'lam, kuma kai ka sani ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, kai ne wato kai ne masanin abubuwan da ke fake, wato abubuwan da suke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammi hajatahu, yace ya Allah idan ka kasance ka san cewa wannan al'amari, sai ya ambaci bukatarsa, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri wa aqibati amri faqdurhu li. Idan ka san wannan al'amari alkhairi ne gare ni a addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina, to ka kaddara min shi, wa yassirhu li, ka kuma sauƙaƙa min shi, thumma barik li fihi, sannan ka sa min albarka a cikinsa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al'amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, idan kuma ka san wannan al'amari sharri ne gare ni a addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina, fasrifhu anni, to ka kawar da shi daga gare ni, wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni daga gare shi, waqdur li alkhaira haythu kana, ka kaddara min alkhairi a duk inda yake, thumma raddini bihi, sannan ka sa min yardarsa da shi. Wani hadisi kamar yadda muka ce shi da hadisin da Ya zo da bayanin istikhara da kuma abin da ya kamata wanda zai istikhara ya yi, kuma mun yi bayaninsa gaba-gaba inda muka zo daidai faɗarsa da yake cewa wa as'aluka min fadlika, ina roƙonka daga falalarka. Domin bawa a nan ya nuna gamsuwa da yarda da cewa duk abin da ya samu falala ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ma'ana wata kyauta ce Allah subhanahu wata'ala ya ga damar yi masa. Babu wani abu da yake zama tilas ko wajibi akan Allah in ba abin da ya wajabta wa kansa da kansa ba. Saboda haka abin da yake roƙo Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa a nan bai zama dole sai ya yi masa ba, falala ce in ya yi masa. Saboda haka bawa tun a cikin wannan addu'a ya sallama da wannan cewa abin da duk yake so a yi masa falala ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma falalarsa na da faɗi, tana da girma, tana da yawa. Don haka daga cikin wannan falalar yake so a yi masa wannan tagomashin ko a yi masa wannan alfarmar. Qauluhu, sannan ya ce wa as'aluka min fadlika, sai ce abin nan wa as'aluka min fadlika al'azim, ina neman, ina roƙonka falalarka min fa innaka taqdiru wa la aqdir, domin kai kake da iko ni ba ni da shi. Wa ta'lamu wa la a'lam, anan bawa yana nuna cewa dukkan wani abin da yake nashi na iko, to in aka kwatanta shi da ikon Allah ba komai bane. Sannan bawa bai da wani iko sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, shine yake bashi damar da zai iya motsi ya motsa, inda ga dama sai ya hana shi motsi. Saboda haka kudurar da yake da ita wani abu ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya ga dama ya bashi. Saboda haka aka koma asali shi baya da wani abu nashi na kansa sai abin da Allah ya bashi. Yasa yake cewa fa innaka taqdiru wala aqdir, kai kake da iko ni ba ni da shi, kai kake da kudura ni ba ni da shi, ba ni da ita. Wa ta'lamu wala a'lam, kai ka sani ni ban sani ba. Wato Allah subhanahu wata'ala ilimin sa ya kewaye komai, saboda kai ka san abin nan da nake ciki alkhairi ne ko ba alkhairi bane, kai ka san abin nan da nake ciki abin da zai amfanar da ni ne ko zai cutar da ni, kai ka san wannan. Saboda ni ban san komai game da wannan ba. Haka dan adam abin da ya sani shine bidayatul umur, amma bai san nihayatiha ba, bai san ƙarshen abubuwa ba. Ya dai san farkon su amma bai san ƙarshen su ba. Ubangiji subhanahu wataala shi ya san farkon abu da ƙarshen sa. To kuma ƙarshen shi ake wa hari, shi ake hari abinda zai haifa nan gaba, ba abinda yanzu idan sai nuna masa ba. Saboda haka yake mayarwa da Allah subhanahu wataala ilimi cewa ta'lamu wala a'lam, cewa wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibi, babu wanda ya san gaibi sai kai. Sannan ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra wa yusammi hajatahu khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li. Ce ya Ubangiji, idan ka san cewa wani al'amari, wato al'amarin da zai yi ko yake nema na yayi ko ya bari, a nan shine ya ce wa yusammi hajatahu, sai ya faɗi buƙatarsa. Idan wata tafiya ce, Allah in ka san wannan tafiya khairul li fi dini, wannan in ka san wannan tafiya ba wai shakka bace bawa yake yi game da ilimin Allah, ba yana nufin cewa Allah ya sani ko bai sani ba, in ya sani to ya yi masa kaza, ba wannan bane. A junanmu mukan iya faɗa wa junanmu a irin wannan magana, wataƙila muna nufin shakka, in ka san kaza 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 kaza, wataƙila akwai yiwuwar ka sani, akwai yiwuwar baka sani ba. Amma a nan shi bawa yana faɗar haka ne duba da shi lamarinsa na ya jahilci abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya sani, shi bai sani ba. Saboda shi ya sani alkhairi ne, shi ya san kuma ba alkhairi ba ne. Wannan shine in ka san wato cikin abubuwan da ka sani na alkhairi da wanda ba alkhairi ba, in ka san shi wannan a matsayin alkhairi, To kai min shi. In ka san shi a matsayin sharri, to ka kawar min da shi. Shine abin da yake nufi. Ba wai yana nufin cewa ko Allah ya sani wataƙila bai sani ba, a'a, ya san abubuwa guda biyu, ya san na alkhairi, ya san da ba na alkhairi ba. To in ya san wannan a matsayinsa na alkhairi, to ya masa. In kuma ya san shi a matsayin shi ba na alkhairi ba, to ya kawar masa da shi. Shine abin da yake nufi. Sannan ya ambaci bukatarsa, ya faɗi menene yake buƙata, tafiya ce, neman aure ne, abin nan ne, wani ciniki ne zai kulla, wata harka ce zai shiga, ko ma menene, a daidai nan sai ya ambaci bukatarsa. A wata ruwaya a cikin Sunan Abi Dawud ce thumma yusammihi bi ainihi, sannan ya ambaci sunan abin. Wato ba kawai ya halarto da niyya ba, ba kawai ya kawo abin a ransa ba, a'a, ya kirawo sunan abin. In kunta ta'lamu anna hadha as-safar, misali, in kunta ta'lamu anna hadha as-safar, in kunta ta'lamu anna hadhihi as-safqa, ka san cewa wannan zawaja shine a gabanka. In kunta ta'lamu anna hadha an-nikah khairul li. Sauraka sai ya faɗi ko menene yake da buƙata. In ka san cewa wani al'amari kaza alkhairi ne gare ni, fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. Fi dini, alkhairi ne a addini na da rayuwata da ƙarshen lamarina. Kaga sai aka fara gabatar da addini don shine gaba da komai. Ko da zai zama abin da rai yake so da ya shafi sha'anin lahira duniya, amma kuma zai cutar da addini, to bawa ya nemi tsarin Allah daga wannan abu. Saboda haka abin da zai fara tunanin gyarawa shine addininsa, domin shine komai nashi, shine ra'su malihi. Zamanka a duniya, babban jarinka shine addininka. Wanda dai ya rasa addininsa, to wannan shine babban wanda ya fi kowa asara. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah, ala dhalika alkhusran almubin. Ta asararru sune wanda sai asarar kawunansu da iyalansu ranar gobe kiyama. Allah ce to ku saurara, wannan fa ita ce asara ta gaske, wannan ita ce asarar gaske. Duk wani abu da zaka rasa ba komai bane idan aka kwatanta shi da addini. Saboda ka farkon abin da zaka fara tunanin kubutarsa shine addininka. Ka fara tunanin addinin kai kai labari. To in addinin kai kai labari, to komai da sauƙi. Sai ce in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini, ka fara da addininka, sannan wa ma'ashi, da rayuwata, da rayuwarka ta yau da gobe, kujuba kujubarka ta yau da gobe, hanyar neman abincinka, zaman lafiyarka, duk ya shiga cikin ma'ashi ɗinka. Waja'alna lakum fiha ma'aish. Allah ya sanya rayuwarmu da kujuba kujubarmu da tashinmu duk a nan duniya. Zaka wa ma'ashi ana yana nufin nan ma'ishatul hayat, ma'ishatul duniya, rayuwa ta duniya. In ka san cewa wani al'amari addini na alkhairi ne, a rayuwata ma alkhairi ne, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina shine lahira. Cewa a lahira ma kuma zan girbi amfanin abin nan, zai mun rana a ranar gobe kiyama. To faqdurhu li, ka kaddara min shi. Faqdurhu ko faqdirhu ko faqdurhu bi kasri dali ko bi dhammi dal. Mutanen Maghrib suna kasara faqdirhu li, mutanen Mashriq kuma suna yi masa dhamma. Faqdurhu li ay faj'alhu li maqduran alai, ka sanya wani al'amari abu ne da zai yiwu, da zan iya, wato ka bani iko a kansa, ko kuma ka sauƙaƙa min shi, kamar yadda yake a gaba zai zama kamar gaba ɗin kamar fassara wa yassirhu li, kamar fassara faqdurhu li ne, kamar dai a ɗauke shi a matsayin faqdurhu ay faj'alhu li maqduran yafi, wato ka sanya wani abu ya zama abin da zan iya ne, domin zai iya zama alkhairi ne, Gare ka addininka da rayuwarka da ƙarshen al'amarinka, amma kuma ya fi ƙarfinka. To ka sanya shi cikin abin da zan iya, kuma bayan zan iya, wa yassirhu li, ka sauƙaƙa min shi. To ka zo min da shi da sauƙi, kada in sha wahala kafin in samu. Akwai abin da zai zama fi qudratika, kana iya kayi, amma kuma za ka sha wahala kafin ka yi. To ka kai labari da ƙyar, to ba irin wanda yake nema ba. Kana neman abin da za ka same shi tubus-tubus, lallausa. To shine wa yassirhu li, ka sauƙaƙa min shi. Thumma barik li fihi, sannan ka sanya min albarka a cikinsa. To ka sa min albarka a cikinsa. Abinda ake kira albaraka shine az-ziyadatu wan nama, wato abu ya zamana ya haɓaka, yana ta hauhawa, yana ta ƙaruwa. Wato bayan ka roƙi Allah subhanahu wataala ya baka wannan abu, ya hore maka shi, ya sauƙaƙa maka shi, kuma ka roƙe shi ya sanya albarka. Ma'anar ya sanya albarka, ya sanya abin da ya ta haɓaka, alkhairin kuma ya ta yawaita, ya ta naso, ya ta yaɗo. To wannan shine ma'anar albaraka. Wa barik li fihi. Ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, nan ma sai ya ambaci sunan abin ya kuma faɗarsa. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadhihi as-safqa, hadha al-bay', hadhihi ad-dar, dai abin da ya sa a gaba sunansa, ce in ka san cewa wannan al'amari alkhairi ne gare ni, sharri ne gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na, fasrifhu anni, ka kau da shi daga gare ni. Wato ka sanya abin ya zama nesa da ni. Wato wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni daga gare shi. Wato shi ka raba ni da shi, ni ma ka raba ni da shi. Wato wannan yana nuna cewa ya zamana har ya kasance babu wani abu na san abin ko damuwa da abin a cikin zuciya, ta yadda da shi da babu su zama ɗaya a gona. Saboda ka kawar da abin, ni ma ka kawar da ni. Saboda yayi gabas ko kayi gabas yayi yamma, saboda ba kuma haɗa hanya ba. To wannan shine abin da yake nufi. Wannan yana nuna cewa da alkhairi da sharri duk wannan suna da alaƙa da ƙaddara ta Ubangiji. Ubangiji subhanahu wataala shi yake ƙaddara wa bawa alkhairi, shi yake ƙaddara masa sharri. Domin da ba dan Allah ne yake ƙaddara abin ba, da bawa shi yake ƙaddara wa kansa, kamar yadda Mu'tazila suke cewa in kaga abubuwa sun kwaɓe maka, kai ka kwaɓar da kayanka. To da a ce bawa shi yake yi wa kansa, kaddara wa kansa komai, to da ba buƙatar Allah ya nemi Allah ya kore masa, da shi kenan sai ya kore wa kansa. To amma da yake komai da kaddarar Ubangiji ne, wanda yana cikin imani da yana daga cikin imani ya usulul iman, shika-shikan imani, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka yadda dukkan wani abu baya faruwa a cikin hukuncin, a cikin abin makhluqat, a cikin rayuwar halittu duka, sai da yin Allah. Ubangiji subhanahu wataala shine yake halittar wannan abu kafin ya wakana. Illa iyaka Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam damammaki, inda duk ɗan adam ya zaɓa nan Ubangiji subhanahu wataala zai hore masa, sai ba shi damar ya su kwana a nan gurin. Ya zaɓi alkhairi, Ubangiji sai ya ba shi wannan damar. Wanda ya zaɓi sharri kuma sai Ubangiji shi ma ya ba shi wannan damar. Amma waye yake ba da damar? Shine Allah. Shi kuma bawa Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi imma wa imma, imma shakiran wa imma kafura. An ba shi wannan damammaki guda biyu. Don haka bawa ba muqayyadul yadayn ba ne, ba a daibaibai yake ba, kamar mutumin da za a ɗaure masa hannaye da ƙafafuwa a jefa shi ruwa a ce kakka yadda ka jiki. Kaga ai an kallafa masa abin da yake mustahil. An ɗaure shi ta mau da hannunsa da ƙafarsa, kuma an jefa shi ruwa an ce iyaka an tabtalla bil ma'i, kakka kuskura ka jike da ruwa. Kaga ina zai yiwu? To dan bawa ba haka yake ba. Ubangiji subhanahu wataala Ya ba shi dama ya zaɓa, yayin da kuma ka zaɓa, Ubangiji kuma sai hore maka. Shi yasa Annabi ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ku yi aiki, kowa za a hore masa, a hore shi ga abin da aka halicce shi saboda shi. Saboda idan ka zaɓi alheri shikenan, in ka zaɓi sharri shikenan. Saboda haka a nan yana roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawar masa da wannan abu inda ba alkhairi ba ne. Sannan ya ce waqdur li alkhaira, ka kaddara min alkhairi, haythu kana, duk inda yake, thumma raddini bihi, sannan ka sa mun yarda da shi. A ruwayar Qutayba, thumma ardini bihi, maimakon raddini bihi, thumma ardini bihi, sannan ka sa mun yardarsa, wato ka sa ni in yarda da abin da ka kaddara mun. Domin Allah na iya kaddara wa bawa wani alkhairi bayan ya raba shi da wani sharri, amma kuma zuciyarsa ta ci gaba da tuna wannan abin da aka raba shi da shi. Da sanda ya zauna yana tunanin kai abin nan kam na so shi, gashi dai Allah ya raba shi, amma zai riƙa wannan gaskiya wato abin nan har yanzu fa yana raina, kai dai kawai dai. To kaga akwai matsala, bai sa masa ya raba shi da wancan, ya sa masa wani kuma ya zama ya ba shi gamsuwa da yarda da abin da ya ba shi. Saboda haka zuciyarsa sai ta nutsu, sai ya samu sukuni zuwa ga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara masa. To wannan ita ce addu'a ta istikhara, wanda a ƙarƙashinta, a cikin ƙarƙashin wannan hadisi za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nuna shafaƙarsa ga al'ummarsa, yadda yake nuna tausayinsa ga wannan al'umma. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsananin tausayi ne ga wannan al'umma. Duk abin da zai wahalar da wannan al'umma, Annabi baya son sa. Duk abin da zai zama rahama ce da sauƙi ne ga wannan al'umma, shi Annabi yake so. Ce laula an ashqa ala ummati la amartum bis-siwak, laula inna hadha la waqtuha, laula an ashqa alaikum, ni khashitu an yufrada alaikum. Nabi yake cewa ba dan kadin matsa muku ba da sai in sa ku riƙa yin aswaki tare da kowace sallah. Kaga shi baya son ya matsa mana. Ce ba dan kada wato shi zo ya samu sahabbansa ya dan jinkiri bai fito sallah isha'i ba har dare ya fara ja, sannan ya fito ce to kun ga wannan shine lokacin ta, ma'ana shine lokacin da ya fi falala, ba dan ka in matsa muku ba. Ɗaya sallar tarawihi ɗaya, biyu, uku, a na huɗu sai bai fito ba. Sahabbai suka taru aka cika masallaci bai fito ba. Kashe gari bayan ya zo ce duk na ji motsinku da tarunku da gyaran muryarku, duk na ji. Abin da ya hana ni fitowa saboda gudun kada in fito kuma daga ba Allah ya farlanta muku ku kasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wato tausayi game da al'ummarsa. Da haka shi yasa wasu abubuwan ko sahabbai sun nuna cewa suna so za su iya, Annabi in ya duba cewa yansa yau da gobe zai iya zama da wahala, sai ya ki ba su haɗin kai, kama a wannan sallah. Shi yasa Allah ce law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, da zai muku biyayya cikin al'amura da dama da kun wahala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake janye jikinsa daga dukkan abin da ya san zai wahalar da al'ummarsa. Saboda haka shi ya kasance dukkan wani abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi wanda zai taimaka wa al'ummarsa ta samu rahusa a rayuwarta, ta ƙara samun ta'alluki wato da Allah subhanahu wataala, sai ya riƙa koya musu. Shi yasa a nan ka duba yake ce kana yu'allimuna abin nan al-istikhara kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda zai koya mana surar al-Qur'ani haka zai riƙa koya mana istikhara, wanda kuma abu ne da zai amfane mu a cikin rayuwar mu ta yau da gobe. Akwai masail da suke da alaka da wannan hadisi da suke da alaka da istikhara. Na farko, a ina ne zai yi wannan addu'ar? Zai yi gabanin yayi sallama ne ko bayan yayi sallama? Wasu suna cewa zai yi gabanin sallama, wato cikin tahiya, addu'ar cikin tahiya inda Annabi ke cewa thumma liyatakhayyar min ad-du'a ya'jabahu, Sannan mutum ya zaɓi addu'ar da ta fi masa ya yi. Suka ce saboda a cikin wannan sallah ya fi kusa da Ubangijinsa sama da bayan ya gama sallah. Saboda ka tunda aka ce ya yi raka'a biyu sannan ya ce, suka ce a cikin zamansa na ƙarshe zai faɗa. To wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin wasu malamai, amma wasu suka ce a'a, kalmar thumma tana nuna tarahi, tana nuna cewa bayan raka'a biyu sannan wani abu ne da zai biyo bayan raka'a biyu. Wato raka'a biyu ko ba za ta cika raka'a biyu ba sai yayi sallama, sai ya masu sallama sannan suka cika raka'a biyu. Haka in ya gama raka'a biyu sai yayi. Saboda haka su wasu suna ganin nassin ya fi nuna cewa bayan sallama ne za a yi addu'ar, ba a cikin tahiya ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin fatawa, cikin littafinsa Al-Fatawa mujallad na 2, a cike yana cewa al'amru fihi sa'a, al'amru wasi. Lafazin zai iya ɗauka a cikin sallah, zai iya ɗauka bayan sallah. Saboda haka duk inda mutum ya ga zai yi, ina ganin cewa babu wani damuwa, akwai dama, akwai sauƙi a cikin duka al'amarin biyu, ko yayi kafin wato sallama ko kuma bayan yayi sallama sai yayi kowanne. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya rajjaha. Sannan shin wannan addu'a ga wanda bai haddace ta ba ya zai yi? Tunda ga ta nan doguwar addu'a ce, yar gajeriya ma ana ta kikikaka da wasu, bare kuma irin wannan doguwar addu'a, duk da cewa addu'a ce mai ɗan falala-falala, yawanci addu'o'i masu falala ana daure a haddace, ba tasbihi ba ne da zikiri zalla. Ce an ba da an ce ambaci Allah ya ce kaza ya ce kaza, sai ce me falalarsa. In ya ce maka me falalarsa, ma'ana me zai samu a nan ba a can ba. Wala me falalarsa? To falala ta wuce Allah ne ce ka yi, ko zai baka haka nan? Ba zai baka haka nan ba. To ga wanda bai haddace ba ya zai yi? Idan ya iya karatu, yana iya karanta ta a takarda ko a littafi, kamar Hisnul Muslim ya buɗe ya karanta, zai iya yi. Wato in bai haddace ba bayan ya gama sallah, in kuma a cikin sallah zai yi, shi ma zai iya zama motsin da zai a cikin sallah muktafar ne, sunda yana da alaka da sallar. Zai buɗe Hisnul Muslim yana juya shafi, zai iya zama muktafar, tunda na farko haraka ce yasira, dan motsi ne ba mai yawa ba, sannan kuma yana da alaka da sallar da yake yi. Saboda haka wannan zai iya yiwa ya buɗe littafi ko ya riƙe takarda, ya zo daidai inda zai sa hannu aljihu ya jaro takardarsa ya buɗe ta ya karanta. Wannan in ya iya karatun kenan. Idan bai iya karantawa ba, kada ya ce za a rubuta masa da baƙin boko, ya je yana ta karanta abin ba daidai ba. Idan ba zai iya karanta ba, zan ba zai iya karanta ba saboda bai iya karatun arabiya ba, kuma gashi mun ce ka rubuta masa da baƙin boko, to sai kowace addu'a yana iya yi. A nan za mu iya cewa idan bayan sallah ne, ko da Hausa ana iya rubuta masa, ko da in ɗan boko ne cikakke baya iya karanta Hausa sai Turanci, sai a masa da Turanci. In akwai ɗan bokon da zai ce maka shi Hausa wahala take bashi, yaransa yake bashi wahala, amma yaran wani zanzan, kaga akwai matsala. Kowace al'umma tana alfahari da yaranta, kai kuma naka yaran ne yake baka wahala shi. To sai rubuta da yaren da baya bashi wahala, in ya so sai ya karanta. In kuma a'a, yan kalmomi biyu uku za a gaya masa, ko ya faɗi Allah ka yi min zaɓi cikin al'amuran nan, ya haɗa tashi shi ya yi, ba za mu hana shi ba, zai iya haɗa tashi ya yi, amma dai ya sani cewa lafazin annabi sun fi nashi. To amma fa illam yusibha wabilun fatal, ba za ka iya samun mai yawan ba, to ko da ɗan ƙanƙani ne, ce Allahumma khairli, Allah ka zaɓa mun, ya Ubangiji ka zaɓa mun tsakanin abu kaza da kaza, shikenan ya yi addu'ar. Wannan ga wanda ba zai iya ba.
To shin in ya tashi yin addu'a zai fara da godewa Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda wasu hadisai sun nuna can baya mun karanta su, ana so ka fara girmama Ubangiji sannan kuma ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kamar shine faifan da zai ɗauki addu'ar ka zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma sanadi ne na samun karɓuwar wannan addu'a, wato tawassuli ne da gode wa Allah da girmama shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don Ubangiji ya karɓi addu'arka. Shin zaka fara da wannan? Imam An-Nawawi a cikin Al-Azkar yana cewa zaka yi wannan, amma al-afdal abin da yafi shine ka takaita kan iya abin da Annabi ya koya wa sahabbansa. Ku duba yadda yake koya musu ita kamar yadda yake koya musu sura Al-Qur'ani. To wannan yana nuna maka yadda ya ba abin muhimmanci, saboda ka ɗauki cewa duk wani abu mai muhimmanci Annabi ya koya maka anan, bai bar komai ba. Saboda ka yi ta gundarin ta yadda take a haka, kar kai wasu ƙare-ƙare a farko ko ka ce ƙarshe kai wasu ƙare-ƙare, ka yi ta a yadda take a haka, mutuƙar dai za ka iya yi. To idan mutum istikhara sau ɗaya zai iya maimaitawa sau biyu, sau uku, ko a'a in yayi sau ɗaya shi kenan. Wasu suna cewa babu abin da yake nuna cewa za a maimaita, saboda haka in mutum ya yi sau ɗaya shi kenan kawai ya ci gaba da abin da ya ji cewa ya nutsu da shi, ba sai ya yi ta maimaitawa ba. Wasu kuma suka ce a ba laifi, ba laifi ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku, gwargwadon yadda ya ji wato zuciyarsa ta karkata zuwa ga wani abu guda ɗaya, ko ya nutsu da wani abu guda ɗaya, ko kuma tantama da kai komo da yake yi, ya yi ko kai ya yi, ya ɗauka ko ya aji, ya daina jin wannan kai kawo a zuciyarsa, to shi kenan sai ya bari. Ba haka ba zai iya maimaitawa ɗaya, biyu, uku, babu laifi. Akwai hadisin da aka rawaito akan wannan, hadisin Anas, amma bai inganta ba. Hadisi ne zaifun jiddan da ke nuna cewa za ka iya maimaita har sau bakwai. Da a ce ya inganta to da sai a maimaita ɗin har sau bakwai, to amma bai inganta ba. Akwai cikin Sahih Muslim, Abdullahi bin Zubair lokacin da zai canza, lokacin da zai gine, zai canza ginin Ka'aba ya mayar da shi zuwa ga wato ginshikanta da harsashin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ta akai. A ciki an ji shi yana cewa inni mustakhirur rabbi thalathan, zan yi istikhara nemi zaɓin Ubangiji na sau uku. To kuma ya faɗi wannan cikin sahabbai da manyan malaman tabi'ai, ba a ji wanda ya masa inkari ba. Shi da sahabi ne, sannan kuma cikin sahabbai yake wa ɗaura wannan magana, inni mustakhirur rabbi thalathan, zan yi istikhara in nemi zaɓin Ubangiji na sau uku. Tunda har ya faɗi sau uku bai ya nuna kenan ana maimaitawa babu komai. Sannan kuma istikhara addu'a ce, istikhara addu'a ce. Addu'a kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yin addu'a kana idza da'a da'a thalathan, in yi addu'a yakan maimaita ta har sau uku. To ita ma istikhara addu'a ce, saboda ka dan ya maimaita ta sau uku babu komai, saboda ka zai iya yi ya kuma maimaita. To bayan ya yi sallar istikharar, me kuma zai yi bayan ya yi sallar? Sai ya yi me? Yayin da mutum ya yi sallar istikhara ya ba wa Allah subhanahu wata'ala zaɓi. Idan ya ji cewa zuciyar shi ta kwanta, ya samu nutsuwa, ya samu inshirahus sadr da abin da ya yi Allah ya zaɓa masa, zuciyarsa ta kwanta, sannan kuma ya ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana ta ƙara bashi hanyoyin dacewa da abin. To kaga wannan yana nuna cewa dan Ubangiji subhanahu wataala ya bashi zaɓi, ya zaɓa masa nan, sai ya ci gaba da aikata da wannan abu in ya samu inshirahus sadr. Mun faɗi a baya cewa a wani abun wani mutumin yakan riga ya karkata zuwa ga wani abu daman can shi yake so. Don haka ko da bayan istikhara zuciya za ta ci gaba da karkata zuwa ga wannan abun, dan daman shi ya fi so. Wani ma har baya son ya ce, dan akwai wanda ya taɓa tambaya cewa wai dole sai na ce sharrali na ƙarshen, ko kuma a'a in na ce ya Ubangiji, ko dai wai ya tsaya in ya Ubangiji in alheri ne ka kaddara min shi, ya tsaya iya nan, Ko kuma a'a, in ya ce in sharri ne, Ubangiji ka gyara min shi ya dawo alkhairi, ka gyara min shi. To kaga wannan baya da niyyar ya saki wannan abu. To idan zuciya ta riga ta karkata zuwa wani guri, akwai malaman da suke cewa in zuciyarka ta karkata zuwa ga abin, daman can ta karkata zuwa ga abin, kai istikhara ka ji ta kuma karkata, to ka saba mata, shine daidai. Saba domin abin nan, mukhalafatul hawa mahmud, mutaba'atul hawa mazmum. To da zuciyarka tun farko ta nufi can, to yanzu saba mata shine abin yabo. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafs anil hawa. Akwai masu cewa inda ta yi sai ka saba mata. To amma dai abinda malamai suka fi faɗa, kusan suka ittifaki a kansa, shine babu wani abu da ya zo na dalili na abinda za ka ji ko shi kansa inshirahi sadri din da taysirul umur. To amma dai tunda abinda ka roƙa kenan, ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗa ma ƙirjinka, ka ji wannan abu da kake so ka yi ya samu karɓuwa a ranka, ka ji nutsuwa a ciki, kaga kuma hanyoyin samunsa sun ƙara sauƙaƙa gare ka. Dama abin da kake roƙa kenan, sai kuma ka gani, kaga alama ce ta nuna cewa wani addu'a taka Allah ya karɓa. To shi yasa zamu ga duk maganganun da malamai suka yi akan alamomin, kowa sai faɗi inshirahu sadr. Idan Allah ya yalwata masa ƙirjinsa ya ji gamsuwa, to shikenan. Idan taraddudin da yake ji, kai komo ɗin bai bushe daga zuciyarsa ba, to sai sake maimaita istikharar, sai sake maimaita istikharar lokacin da zai ji abin ya samu karbuwa, ko yin ko bari, ko tafiyar ko dawowar. Abinda wasu mutane suke zato, wasu ma suke faɗa na cewa idan mutum ya istikhara ya kwanta bacci zai gani, wannan ba gaskiya ba ne. Ba maganar ka gani a bacci. Ba inda aka ce in kai bacci abinda Allah ya zaba maka a ciki zai gaya maka. A'a, sauraka wannan kawai surutai ne na mutane, babu alama ta bacci a gani a mafarki. Kuma shin za a iya, wani zai iya ma wani? To wani zai iya wakiltar wani? Kamar yadda muke ji wasu ce da Allah amala ai mun istikhara, ko ce zan maka istikhara, ba komai, zan ma istihara. Ijma'in malamai, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya kawo al-Istizkar, ijma'in malamai cewa babu wakilci a sallah. As-salatu la tadkhuluha an-niyaba. Sallah ba wakilci ba ya shigarta. Ka taba jin cewa wanda ba zai iya sallah ba, wani malami ya ce sai ɗansa ya masa ko sai wansa ya masa, ko babu ita sallah, babu wannan a cikinta. Wannan sallah ce, istikhara sallah ce, za ka yi raka'a biyu sannan ka abin nan. Saboda haka wani ba zai wakilci wani ba ya yi masa raka'a biyun, ya yi masa addu'ar. Da haka duk wani malami ya ce zan yi maka sallah, zan maka istihara, to dan damfara ne, kuma bai san abin da yake ba. Sallah istikhara kai kake yi da kanka. Dan da ce idza hamma ahadukum, idan ɗayan ku ya yi kuduri, kaga shi wanda yake da niyyar abin, wanda yake son abin, shi annabi yake gayawa cha falyarka rak'atayn min ghairi al-farida thumma liyaqul, ya je raka'a biyu ba ta farilla ba sannan ya ci. Kaga kai da abin ya shafa, kai ake umarta ka kai sallar, kai ake umarta ka kai wannan istikhara. Saboda haka wani baya yi ma wani. Shin a lokaci guda mutum na zai iya istikhara akan abubuwa biyu daban-daban? Abubuwa guda biyu ne suka bujuro masa, shin zai iya istikhara ɗaya? Idan ya zo wajen Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ya faɗi abubuwan guda biyu, ko kuma a'a, kowanne abu sai ya masa istikhararsa? To wasu malamai suna cewa abubuwa iri biyu ne. Akwai abubuwan da suke da alaƙa da juna, duk tare suke. Za ka yi tafiya, a tafiya kuma ga tafiyar nan, kuma ga wani abu da za ka yi a can a tafiyar. To kaga duk abu guda biyu ne da suke da alaƙa ɗaya. In na yi tafiyar nan ina so in je in ziyarci gu kaza ko in yi kaza, to duka biyun kana iya ambata su, tunda duk abubuwa ne masu alaƙa da juna. Idan kuma zama abubuwa ne mabambanta juna, Ɗaya kasuwanci, ɗaya aure. To kaga wannan kowanne sai suka ce to kowanne kai masa, amma dai ba wani dalilin da yake nuna rabawa. Saboda a lokaci ɗaya kana iya faɗar sama da buƙata ɗaya, domin al'amura a nan jins ne, yana iya ɗaukan abu ɗaya, yana iya ɗaukan biyu, yana iya ɗaukan dubu, in kana iya jera dubu ma a lokaci guda. Saboda a lokaci guda kana iya faɗar abubuwa daban-daban. اللهم إن كنت تعلم أن هذا البيع، هذا الدار، هذه السيارة، هذه كي تجيرا su. Musamman yanzu da zaka ga abubuwa da yawa, mutum ɗaya gan shi malami ne, malamin makaranta ne, ɗan malamin jami'a ne, ɗan kasuwa ne, sannan kuma yana siyasa, sannan yana ana karɓar kwangila, yana kaza, shi kaɗai. To kaga bukatunsu za su iya zuwa ga sunan mabambanta sun gire shi. Ɗan kasuwan ma sai ka samu kasuwancin iri-iri, sawace harka sai ka ji shi a ciki. To kaga shi ma irin haka lokaci guda harkoki daban-daban daban za su iya bujuro masa. To ba sharaɗi ba ne kowace harka sai ya yi mata istikharar ta daban, duka yana haɗa su, yana haɗa su ya bige. To wannan shi ne abin da ya shafi istikhara. To wannan ita ce istikhara shar'iyya, kuma shari'a ta zo da wannan don ta rushe abin da a da a jahiliya ake yi. A jahiliya suna da al-istiqsam bil azlam, wa an tastaqsimu bil azlam da Allah ya faɗa. Al-istiqsam bil azlam shine mutum ya nemi rabansa. Istiqsam ay talabul qisma, ya nemi rabansa ta hanyar kibau. Sai a haɗa kibau ɗaya a rubuta jikinsa, a rubuta na'am, ɗaya a rubuta la, ko ɗaya a rubuta if'al, ɗaya a rubuta la taf'al, yi kakkai. Sai a samu abin nan cikin abin nan, sai a haɗa su, a gauraya su, a gauraya su, a gauraya, sai ce ɗauko ɗaya. In ka ɗauko ɗaya ce maka if'al, to shikenan ka je an baka sa'a. In ka ɗauko la taf'al, to shine rabanka, shine kismarka. Istiqsam ba yana nufin rantsuwa ba, yana nufin neman rabo, neman wata biyan buƙata, wata buƙata ta hanyar kibau. To wannan kaga wata istikhara ce amma ta jahiliya. Kibiya ce za ta baka zaɓi, ka yi ko kakka yi. Wannan shirkun ne billah. Suna da at-tiyara, at-tatayyur. Shi mutum zai yi tafiya sai ya fita ta da tsuntsaye. In sun yi dama to akwai nasara, akwai yum, yum shine albaraka, akwai albarka. In sun yi hagu to babu albarka. Saboda in ya tada tsuntsayen nan, in suka yi dama, in tafiya ce shikenan an ba shi sa'a, sai ya kama gabansa. In suka yi hagu to sai koma gida, gobe ma sai ya dawo ya kuma tashin su. In an yi sati suna yin hagu, suna ta yin hagu, to fa ba ranar tafiya sai ranar da suka yi dama. To kaga a nan shi ma istikhara sace amma ta jahiliya. Annabi yana cewa inna at-tiyarata shirkun wa ma minna illa walakin Allah yudhibu bit-tawakkul. Haka annabi ya ce wannan ta da tsuntsu, camfi da tsuntsaye, annabi ya ce shirka ne. Wasu su kuma tasu tiyara din shine su tashi tsuntsu, inda duk tsuntsun yayi to nan zai kama gaba yayi. Saboda ka ya fito zai fita yawon duniya neman arziki, to amma bai san ina zai je ba, gabas ko kudu ko yamma ko arewa. To da ya zo zai samu tsuntsu sai ya tashe shi, inda duk tsuntsun ya tafi to kenan nan arzikinsa yake, sai ya kama gaba ya nufi nan. To kaga wannan ita ma istikhara ce ta jahiliya. To musulunci da ya zo ya rushe irin wannan, a rushe ko wasu tsuntsaye a camfe su kamar mujiya. Mutum ya fito in ya fara cin karo da mujiya cikin tsuntsayen da zai ga, in mujiya zai fara gani to ba alheri, sai koma gida. Duk sanda zai fito inda zai ga mujiya to ba zai yadda ya yi tafiyar ba ko ya yi abin da ya sa ransa zai yi. To duk wannan yana cikin tsiyara, yana da cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tsiyara, babu wannan camfi ne kuma shirka ce da Allah. Sai zamana zamani kuma ya zo da wasu Wani abun sai ka ga an yi masa wata riga ta addini addini haka, wanda yake sawa sakarkaru su yadda. Akwai wanda shi ƙur'ani zai buɗe, in ya buɗe, in ya fara ganin aljanna, idan sai ya ga ayar aljanna ko rahama, to zai yi. In ya fara azabun alim, to ba zai ba. To wannan ma jahiliya ce, jahiliya ce. Akwai waɗanda an ce da ƙur'anin ma suke yawo, ɗan ƙarami ba fa karanta suke ba, amma yana aljihunsa, kuna tafiya sai ga ya sauka ya buɗe, sai ku ga ya da ya zauna a mota. To in ya buɗe, yana buɗewa haka, to ba sai sa alama ba, da ya buɗe ya san inda yake so ya buɗe. Kuma shi littafi in kana yawan buɗe shi zai riƙe guri guda, duk sanda ka buɗe ga ya zo kaga. To kaga wannan ma abin nan biɗa ce wanda ba ta cikin addini. Wanda suke yi da kofi suna nan da yawa, wanda za ka ga cewa ba su da kaɗa kara, a kaɗa ƙasa, a kaɗa waye, a kaɗa carbi, a ce riƙe. In ka riƙe sai a lissafo, in an zo idan inda aka tsaya wanda ka riƙe daga lissafin nasa ya zama cika ne, to da alheri. In ya zama mara ne ka riƙe, to zai ce maka to ba alheri. To kaga wannan wani abu ne wanda ko kai a gida za ka yi wa kanka in dai haka ake yi. To duk wannan baya cikin wannan da aka gaya maka shine shi kuma ba wani abu za a nuna maka abin nan ba, abin da yake da alaka da Ubangiji subhanahu wataala, kana roƙonsa abin nan da kake so Ubangiji in alkhairi ne ya tabbatar maka da shi, kuma ya baka sahalewarsa ta yadda za ka yi shi cikin lafiya, limi lafiya, lami lafiya, ka gama lafiya, kuma ya sa maka albarka a cikinsa mai ɗorewa. To wannan shine abin da wannan babi yake koya mana. Sannan a gaba ya ka hadisin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Musnad Imam Ahmad, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala min sa'adati ibn Adam istikharatullah. Yana daga cikin wato rabautar ɗan adam, yana daga cikin rabautar ɗan adam ya ba wa Allah zaɓi. Wa min sa'adati ibn Adam rida bi qada'illah. Yana daga cikin rabautar ɗan adam yarda da abin da Allah ya hukunta. Wa min shiqwati ibn Adam tarkuhu istikharat Allah. Yana daga cikin tabewar ɗan adam ya bar neman zaɓin Allah subhanahu wata'ala. Wa min shiqwati ibn Adam saqatuhu bima qada Allah. Yana daga cikin tabewar ɗan adam yayi fushi da abin da Allah ya hukunta. Wani hadisi Imam Ahmad da Tirmizi da Al-Bazzar da wasu malamai da yawa sun ruwaito shi, sai dai hadisin Muhammad ibn Abi Humayd ne wanda malamai sun raunana shi. Hadisi ne wanda yake ba mai inganci ba, saboda shi kansa Tirmizi da ya ruwaito shi ya raunana shi. Hadha hadithun gharibun la na'rifuhu illa min hadithi Muhammad ibn Abi Humayd wa laysa huwa bil qawi inda ahli al hadith. Hadisin nan ba ya da wata hanya sai ta hanyar shi wannan mutum Muhammad ibn Abi Humayd, wanda shi kuma ba mai ƙarfi bane a wajen malamai, saboda hadisin yana da rauni. Sai ce wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah radiyallahu anhu yaqulu, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ma nadima man istakhara al-khaliqa wa shawara al-makhluqina wa tathabbata fi amrihi. Ibn Taymiyyah malamin sa kenan, yace ya ji shi yana cewa ma nadima man istakhara al-khalqa, wanda duk ya bawa Allah zaɓi to ba fa zai yi nadama ba. Duk wanda ya bawa Allah zaɓi to ba zai yi nadama ba. Wa shawarar makhluqina, ya ba kuma shawara da ababen halitta, wato waɗanda abokan shawara, ya yi shawara da su. Wata tabbata fi amrihi, sannan kuma ya yi taka tsantsan cikin lamarinsa. To wannan magana ce da Ibn Taymiyyah ya faɗe ta, akwai kwatankwacinta cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, mujallal na 10, 611 da 61. Ibn Taymiyyah nan, kamar da malamai suke haɗa abubuwan guda biyu, istikhara da istishara. Istikhara, istishara. Istikhara ita ce abinda muka gama magana akan ta. Istishara kuma Shine neman shawara. Neman shawara shi ce wa qad qala subhanahu wa ta'ala wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ka nemi shawararsu, ka yi shawara da su cikin al'amari. Idan kuma ka riga ka ƙudiri aniya, to sai ka dogara ga Allah. To in ka riga ka ƙudiri aniya, sai ka dogara ga Allah. Qatada yana cewa ma tashawara qaumun yabtaguna wajha Allah illa huɗu ila arshadi amrihim. Babu mutanen da za su nemi shawara, za su riƙa neman shawara suna kuma yi dan Allah, face an nuna musu mafi shiriyar al'amarinsu, wato sai an nuna musu al'amarinsu da ya fi zama shiriya gare su. Wannan magana akwai kwatankwacinta daga Al-Hasan al-Basri, kamar yadda yake cikin Adabul Mufrad da kuma tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, ya ruwaito shi daga Al-Hasan al-Basri. Wannan ita ce istishara wanda suna tafiya ka faɗa da ka faɗa da istikhara. Dukkaninsu abubuwa ne biyu da shari'a ta yi umarni da su. Da ta yi umarni da istishara, istikhara, haka nan ta yi umarni da istishara, neman shawara. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk hankalinsa, duk taufiƙin da Ubangiji ya yi masa da tsayawa tare da Ubangijinsa, amma Allah ya ce da shi ka nemi shawara, ka yi shawara da sahabbanka, kaga ashe babu wanda ya fi ƙarfin ya nemi shawara inda yana da hankali. Inda mutum mai hankali ne, ba wanda giyar mulki ko giyar kuɗi ko wani girma ko ji da kai ko ilimi ko abin da ya riga bugar ba, inda da hankalinsa to zai ɗauki shawara wani abu. Fir'auna da ire-irensa su suka ɗauka cewa neman shawara ƙasƙanci ne. Ka nemi shawara ka nuna kai ka sauko ƙasa kenan, kana daidaita kanka da talakawanka kenan. Sai yasa yake cewa ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Kun ga ba abinda zan sa ku yi sai abinda ni na gani, abinda na gani shi za ku yi, kuma duk abinda zan nuna muku ba zan nuna muku ba sai shiriya, sai daidai. Saboda a shi tunaninsa yana daga cikin kaskanci ya bari a yi wani abin da ba shi yake gani ba. Saboda irin su Fir'auna ko abu ya rikice musu, in suka zo suna neman shawara, to ba shawara suke nema ba, a'a suna so ne ka ba su goyon baya kan abin da su suke so a yi. Za mu ga shi dai shine mai faɗar wannan maganar ma urikum illa ma ara, kamar alqur'ani ya ba. Amma a cikin suratul shu'ara, bayan ya yi ta yi wa Annabi Musa izgili iri-iri, Annabi Musa ya ƙure shi, ya rasa magana. Ƙarshe kamar yadda Allah ya ce qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Ba fa shawara yake nema ba, ya ce wa almala'u, wato manyan fadawansa suna gefensa, ya ce inna hadha lasahirun alim. Kun ga wannan ƙwararren mai sihiri ne. Kaga riga ya yanke hukunci, ƙwararren mai sihiri ne, kuma muguwar manufa ke gare shi, don yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, yana so ya amfani da sihirinsa duk ya raba ku da ƙasar ku, ma'ana ya raba ku da mukamin ku, wa zama an ya kama ku ya kore ku. A wancan lokacin ba kurkuku ake kura ake, duk zan kore ku, kamar yanzu ce duk kama ku zai daure. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri famadha ta'murun, to me kuke gani? To kaga nan ba shawara yake ba, saboda ya riga ya yi hukunci, yanzu kawai zartar da abin da suke so kawai a yi shi za a yi. Sai suka ce arjih wa akhahu wa ba'ath fil mala'ina hashirin ya'tuka bi kulli saharin alim. Ba ya ce masa sahirun alim ba? To shikenan a hada shi da manya-manyan gwanayen masu sihiri su kada shi. To kaga wannan a zahirinta kamar shawara, amma ba shawara bace. To akwai ire-iren Fir'auna suna nan da yawa. Kaga a zahiri kamar shawara suke, amma fa sun riga sun gama komai, sai ya gama faɗar decision, ga kaza ga kaza ga kaza, sai kuma ce me kuka gani? To ku kuma duk ƙarƙashin sa kuke, ya riga ya cika ku da tsoro da abin nan. To kaga ƙarshe dai wannan decision nashi kawai za a ƙara tabbatarwa.
Arjihu akahu wa ba'ath fil madaini ya'tuka bi kulli saharin alim. Tunda ka ce gwanan mai sihiri ne, to a kawo masa gwanayen masu sihiri. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ga zai fito da niyyar abu, sabansa su ba shawara ya saki. Ire-iren su suna nan da yawa, babu lokaci bare mu faɗa. To amma dai a nan abin da shi yake nuna cewa istikhara ba ta hana neman shawara. Kaka ɗauka in ka istikhara to ba ruwanka da ka nemi shawarar kowa. Wani zai ce to na ba wa Allah zaɓi, to kai waye kai kuma da zaka ce mun gashi na ba wa Allah zaɓi? A'a, malamai dai suna ta maganar wane zaka fara, istikhara zaka fara ko istishara zaka fara. Wasu suka ce to in kayi istishara, in kayi istikhara ka zo kana istishara, mai amfaninta bayan gashi ka ba wa Allah zaɓi? Mai amfanin ka zo ka istishara? To wanda ce to in ka tashi istishara ka fara da mahaliccinka mana, dan me zaka fara istishara da makhluki? To kaga ba wani abin da yake nuna wannan za a fara ko wannan za a fara. Saboda ka kowace ka fara duk ɗaya ne. In ka istishara bai hana kai istikhara, ka nemi shawara kuma sannan kai istikhara. Kila istikhara nan za ta ƙara tabbatar maka da wata shawara da masu hankali suka baka. An ce mun lokaci yayi in tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.